الرحيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقات، ويحذركم الله نفسه.
Na'am.
وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Na'am.
ويحذركم الله نفسه، والله رؤوف بالعباد. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت عليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقات، وأحذركم الله نفسه. وإلى الله ترجع الأمر وإلى الله المصير. Haka ne? Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin Alƙur'aninsa, muminai ba a yadda ba ya je ya kama kafiri ya zamanto shine mai jibintar lamarinsa. La yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya. Bai kamata ba mumini ya riki kafiri majibancin lamarinsa. Ayyuwalunahu, ya je ya jibince shi. Min duni ay gairil mu'minina, ba muminai ba. Haramun ne mumini ya je ya jibantar da lamarinsa ga kafiri. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya je ya aikata haka, falaysa min Allahi fi shay'in, ay falaysa min dinillahi, ba shi da komai a cikin addini Allah, ma'ana ya yi ridda, ya kafurta. Saboda haka mutane guda biyu ba ka ba su. Kafiri ba ruwanka da shi, munafiki In a cikin munafiki ne, shine ake ce wato shi ake ce masa munafiki. Wannan mutumin nan kasan mutumin banza ne, to kada ka je ka jibice shi, kaje ka je kai muwalatu da shi, kar ka je ka dogara da shi, kar ka je ka ba shi amintaka. Kafiri haka. Kaga yanzu wannan jan kunne ne Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. La yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya'a. Kada mu'minai su riki kafirai a majibincin labarinsu, yuwalunahum, su je su jibince shi, min dunil mu'minina, koma bayan ba mu'minai ba. Wa man yaf'al zalika ay yuwalihim, wanda ya je yayi a dogara da su, ya je ya mika musu wuya, walaysa min dinillahi fi shay'in, ba shi da komai a cikin addinin Allah, ma'ana ya riga ya yi ridda, ya kafurta. An fahimci zancen? Illa an tattaku minhu tuqat, sai aka yi istisna'i. An fahimci zancen ko? Sai dai idan saboda kuna so ku kiyaye kanku ne daga sharrinsu, daga azabtar da su ku da sauransu. An fahimci zancen ko? To in kun ji tsoron haka, ay la yattakhizul mu'minu al-kafir awliya'a waliyan li shay'in min al-ashiya'i. Kada mumini ya riki kafiri majibancin lamari li shay'in min al-ashiya'i, cikin wani abu a cikin kowane irin lamura. Illa li taqiyatun zahiran bihaythu yakunu muwalihi fi zahiri wa mu'adihi fil batini. Sai dai in ya zamanto takiya zaka yi, ka gane ko? A zahiri ka nuna kana tare da shi, a baɗini kuma kana kinsa a zuciyarka. Wannan ma'ana ya zama dole kenan fa, saboda tsoron kar ya cutar da kai, saboda tsoron kar ya azabtar da kai ko ya kashe ka da sauransu. To sai ka yi masa mudarati, ka gane ko? Ma'ana iya taku kenan, ka gane ko? Sai ka yi masa mujamala. To in dai ba haka ba, annallah nahal mu'minina an muwalatil kufar, Allah ya hana muminai, an fahimta zancen ko? Su je su yi mu'amala, amma mu'amala ba irin ta kasuwanci ba. Ma'ana ka je ka jibanci ce wannan shine waliyinka, wannan shine madogaranka, wannan shine kana son shi cikin zuciyarka. Amma wani abu mu'amala ta zaman gida ɗaya ko anguwa ɗaya ko a kasuwa ko ka je ka siya kayansa, wannan ba shi aka hana ba. An fahimci zancen? Ai ta hafu muhafatan, sai dai in kun ji tsoron wani abu na tsoro a tare da su, falakum walatuhum, to yanzu ya wajaba ku yi mu'amala da su, ku jibantar da lamarinku zuwa gare su, amma bil lisani, da harshe. A ranka daidai ya dai, ai mu muna tare da ku. An fahimci zancen ku a harshe. Dunal qalb, a zuciyarka kuma kana kinsa. To wannan shine fa addinin musulunci. An fahimci zancen? To saboda haka, wa hadha qabla izzatil islam, wannan fa kafin musulunci ta samu buwaya ne. Kafin musulunci ta ɗaukaka ne wannan. Amma yanzu ina ruwanka da wani kafiri? Ka fahimci zancen ko? So amma ko a yanzu ɗin, idan ya kasance cewa garin da kake, kasan da kake, akwai illoli za su iya su cutar da kai ko su wahalar da kai. An fahimci zancen ko? To an yadda ka yi wannan iya taku ɗin, ka zauna da su lafiya saboda rayuwarka, saboda kuma iyalanka ko kuma dukiyarka. An fahimci zancen ko? Amma a yanzu irin kasan nan yanzu akwai arne da zai maka zaka je ka jibintar da lamarinka zuwa gare shi? Babu shi. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana jan kunnen musulmai su daina dogaro da kafirai, su je su dogara da kansu, ya zamanto duk mu'amalansu da za su yi, su yi da muminai 'yan uwansu. Wannan shine abin da addinin musulunci ya koyar. Wa yajri fi man huwa fi balad laysa qawiyan fiha. Wannan hukuncin tana tafiya ne akan mutumin da yake garin da kafirai su suke da ƙarfi. To ko a yanzu ne idan ka je garin da kafirai yau su suke da ƙarfi, su suke da wannan, kuma suna adawa da musulmai, to ka nuna musu a baki kana tare da su, ka nuna musu kuma cewa kai fa baka yakar su. Kai musu nuna musu da baki kai kana tare da su, amma zuciyarka kuma tana kinsu. An fahimci zancen? Wa yuhazzirukumullahu, wa yuhazzirukum ay yukhawwifukum, Allah yana tsoratar da ku, ay yukhawwifukumullahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku kansa, an yakdiba alaikum, kada yayi fushi da ku. An bayyana? Wa in walaitumuhum, in kuka je kuka jibince su. Shine Sheikh Ibrahim yake cewa Allah subhanahu wata'ala kaji yana cewa ku ji tsoronsa. Yanzu banda dan adam, kai da yanzu idan kaga zaki sai ka rasa inda zaka sa kanka, ko ba haka ba? Ko wutan gida ya tashi a gidanka sai ka rasa inda zaka yi, ko maciji ka gani sai ka rasa inda zaka yi. Amma shi ubangijin da ya halicci wayannan abubuwa din yana cewa wa yuhazzirukumullahu nafsahu, yana tsoratar da ku kansa. Kai ka san ba wasa ba ne. Allah da ya halicci jahannamu, ubangijin da ya halicci hawiya da ire-irensu, yana ce maka ku ji tsoronsa. To kai ka san Allah abin tsoro ne. An fahimci zancen ko? To saboda haka an yaqdiba Allahu alaikum, kada Allah ya yi fushi a gare ku, in walaitumuhum, wa ila Allahil masir, makoma dai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala take. Almarji'u, shi ubangiji shine makoma, fa yujazikum, zai saka muku da duk abin da kuka aikata, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, bismillah.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود أن بينها وبينه أمدا تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
In tuhu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Wato idan kuka ɓoye, an fahimta ko? In tukhfu ma fi sudurikum ay kulubikum, idan kuka je kuka ɓoye abin da yake cikin zuciyarku, min muwalatihim, na jibintan lamarinsu, ma'ani hatta cikin zuciyarku kuka kasance kuna son su, kuka jibintar da al'amarinku zuwa ga kafirai. Kasan shi Allah ai ya sani ai. Yanzu gashi abin da aka ce, idan abin ya zamanto Dole saboda rayuwarka. To shari'a ta yarda ka so su a baki, zuciyarku ta ki su. To amma ka san ɗan adam a baki din ma ya ki su, amma a zuciya kuma yana son su. Kaga in tuhu ma fi sudurikum, in kuka ɓoye abin da yake cikin zuciyarku bayan an yi muku ruhusa akan cewa in ya kama dole, wannan da ma'ana shari'a ya yarda da shi. Ai al-islam laysa qawiyan fi tilkal balad. Idan musulunci ya zamanto ba shi da ƙarfi a wannan garin da kake, ka an yaji ala umara'u tilkal balad, kamar a sanya shugabannin wannan garin, alhukamu masu hukunci, min ahalil kufri, daga ma'abota kafirci. A gane ko? Aka zamanto gwamnan ku kafiri ne, kwamishinan ku kafiri ne, chairman ɗin ku kafiri ne. Ka gane ko? Ba yadda kuka yi da su, shugaban kasan ku kafiri ne. Yanzu yadda kamar in kaje irin su ƙasashen Pakistan da su Bangladesh, yadda ake a India ake azabtar da musulmai. Ka gane ko? To in ya zamanto kafirai su suke da ƙarfi a wannan garin, to fal wajibu, abin da ya wajaba, mudaratihim, to ayi mudarati su, ayi mujamala. Ka gane ko? Ma'ana ka iya taku. Ka gane ko? Ka san yadda za ka zauna da su cikin hikima. Zahiran, amma wannan a bayyane. Ka gane ko? A zahiri, a baki ka bayyana yadda za ka yi ka so su. Hatta yadda Allahu amran kana maf'ulan, hatta Ubangiji ya yi hukunci wanda dama haka ɗin Allah zai yi haka ɗin. Ma'ana idan kuka yi haƙuri, ai duk komai zai zo ya wuce. Wata rana Allah zai zo ya baku ƙarfin da za ka fito ku yi addinin ku cikin izza da buwaya. Kamar yadda farkon musulunci ai haka ta kasance, a cikin ɗaki ake sallah a ɓoye. Lokacin da sai na Umaru ya yi musulunta, ya ce ya Rasulullah, bayan mun san gaskiya su ma sun yi a bayyane, balle mu. Umarul Faruku, manzo ya ce ai mu din kaɗan ne. Ya ce a'a, ai tunda mun shiga musulunci ba maganan kaɗan. Dan an fahimci zancen ko? Saboda haka Umarul Faruku ya ce Rasulullah mu fita. Lokacin da kuma ya musulunta, sai na Hamza ma ya musulunta. Amma dan shi ya musulunta ana kiyasin kamar shine cikon mutum 40. Ba wai dama yawa suke da shi ba fa, iya 40 din aka ce a fito. Haba malam, aka sa manzon Allah a sakiya, ana la ilaha illallah, ana kabbara a garin Makkan. La ila so wannan har sun kai haka. Idan mutum ya leko sai ga sai na Umaru. Kai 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 kai, ka fahimta ko? Wannan idan ya zabura kai a garin namu har wannan lamarinsa ya kai haka, in ya leko sai ga sai na Hamza. Sai ɗif sai ya shiga ɗaki. Ka fahimta zancen ko? To kaga amma kafin a samu ƙarfi, kaga a ɓoye a ɗaki suke yi cikin hikima. Ka gane ko? Ko su je daji suna yin abunsu. Ka gane? Amma da aka samu ƙarfi, su sai na Umar suka musulunta, su sai na Hamza suka musulunta, 'yan dangi kuma masu ƙarfin bala'i da suka musulunta, a ranar a Ka'aba aka yi sallah, kuma arna suna gani suna ji. An bayyana zancen ko? To saboda haka in ya zamanto haka, to ku yi mudarati hatta yaqdi Allahu amran kana maf'ulan. Shine abin da lokacin aboye suke da Allah ya kawo lokacin da za a fito din. Dama ai Allah ya san cewa za a fito a filin ai sallah. Amma lokacin da ba ku kai din ba, in kuka ce za ku fita, za ku sha wahala. Yanzu irin su Ammar bin Yasir, irin su Bilal, wani irin wahala suka ba su sha ba. A gane ko? So saboda haka kama waƙa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faru da manzon Allah sirri da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu kana fi darihi yawman, wata rana manzon Allah yana gidansa, iz aqbala alaihi rajulun fa taraqa babu, sai wani mutum ya fuskanto shi, ma'ana ya zo gidansa, ya zo ya kwankwasa kofan gidansa. Fa qala man? Sai manzon Allah ya ce waye ne? Fa qala fulanun, sai ya ce shine wane. Faƙala sirran, sai manzo Allah sai ya faɗa a sirrance. Da ya ji an ce ya ce wane ne, ya ce bisa ahul ashir, tir da ɗan uwan dangi.
Malam, dan uwantaka na dangi fa malam, sai kai da gaske. Ka ji fa abin da manzon Allah ya ce. Bisa akhul ashir. Tir da dan uwa na dangi. Malam, wani lokaci in dangi suka saka a gaba fa, gwara maki na waje. Billahi la ilaha illa huwa. Shi yasa malam ka ji da yanzu wannan shugaban halitta shi yake faɗa. Ba gaira ba dalili. Dan bi isa tir da akhul ashir, ɗan uwa na dangi. Sai ya gwara wani Ojuku ya samu kabo ɗaya da kai ka samu. Ya fi so ya ganka cikin wahala, cikin talauci, ya dinga gaba da kai da hasada. Duk inda ya san inda a hannu a gurin kana samu, in yana da dama zai je toshe. To amma abin da shi bai sani ba, abin da Allah ya riga ya yi bai isa ya hana ba. Shi ne kawai. La ilaha illa huwa. Shi yasa mafi yawa bayan Allah wanda suka samu mas'ala, kiyayyan cikin gida ya fi na waje. Yanzu irin su Shehu Ibrahim, wahalan da ya sha a dangi ya fi makiya na waje. To haka za ka samu. Kuma ba wani abu illa hasada ce. In ka dubi shugaban halitta ba, irin su Abu Lahab, wani irin aziya ne ba a yi wa shugaban halitta ba. Kaga shi ne maza Allah yake, wataƙila ma shi din ne ma. Dan an ɓoye sunan, ba a faɗa ko waye ba. Ka gane ko? Dan ya faɗi suka ce shine fulan, shine wane. Sai manzo Allah ya ce bi'sal akhul ashir, tir da ɗan uwan dangi. Summa lamma kharaja ilaihi aqlaka lahu wajhahu. Da ya fito ya same shi, sai ya sake masa fuska. Ku riƙe wannan kuma. Wannan shi kuma maganin makiyi ne. Ka gane ko? Wannan hikima ce ake koya muku. Wannan ba ma'ana sai kafiri ba. Ko wanda ka san ɗan uwanka ne ko an abokin tarayya ne yana kinka, to ga yadda za ka yi. Ka fahimci zancen ko? Ka ga ba tir ya faɗa ba, da kuma ya fito sai ya sake masa fuska. Ah, alhamdulillah, ya wane, lafiya lau, ya kwana biyu, kai, alhamdulillah, masha Allah, yau kai da ka ziyarce ne, ko akwai wani abu ne? Eh, wallahi ba wani abu ne ba. Sai ka cire ka bashi. Can da siyarsa. Ka fahimci zancen ko? Can da siyarsa da munafurcinsa. Eh, sai ka cire ka bashi. Ka gane ko? Sun lamma kharaja ilaihi atlaka lahu wajhahu. Da ya fita sai ya sake masa fuska. Wa sara yulatifuhu bil qawli. Yana gaya masa zance tausasa, a wane kai, na daɗe ban ganka ba, ina ka buya ne, lafiya lau, kaza da kaza da kaza. Ka gane ko? To Nana Aisha duk ta ji. Nana Aisha lokacin da manzo Allah ya ce bisa akhul ashir, ta ji. Kuma da manzo Allah ya fito, yadda ya karɓe shi da aka yi dan hira da sake fuska da wasa da dariya, ta gani. Eh, kamar ba wani abu. Sai da manzo Allah ya komo cikin gida, sai Nana Aisha ta ce, falamma in sarafa, lokacin da mutumin ya juya ya tafi, faqalat lahu Aishatu, Nana Aisha sai ta ce masa, ya Rasulullahi, ra'aitu minka ajaban. Yace na ga abun mamaki tare da kai. Yace me ya faru ya Nana Aisha? Yace sami'tu ka taqulu qawlan summa fa'alta khilafahu. Na ji wani kalmar da ya fito a bakinka, ka ce bi'isa akhul ashir, tir da ɗan uwa na dangi, kuma da ka fito na ga ka sake fuska, ka sake masa, wanda kalmar kaɗin bai kamata yadda kuka yi wannan mu'amalan ba. To ga darasi, wahayi yana sauka yanzu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ce, ya Aishatu, inna la nufshi fi wujuhi qaumin wa qulubuna tal'anuhum. Mu muna sake fuska, mu yi bushasha da mutum. Haɓar da ko? Idan muka ga maki mutumin banza, sai mu sake fuska. Ka gane ko? Sai mu yi dariya, amma wa qulubuna yal'anuhum. Eh, zuciyarmu kuma yana tsine masa. Allah sai kai, na ji daɗin wannan karatu, malami la ilaha illa magana ta yi daɗi. Ka gane ko? To haka ya kamata ku koya. Ka gane ko?
Ko da sarki ne azzalimi, ka gane ko, ya cuce ka, baka da yadda ka iya, ka ce to Allah ya isa. Eh, in ka yana wucewa da jiniya wiwi, ka ce Allah ya isa. Kar ka je kai abin da za ka maka a rufe ka. Ka gaba yanzu zan je ko? Yawa. Eh, ka ba zan je ko? Maki ne. Ka ji fa yanzu dan uwa ne fa. Yace bi isa akhul ashir. Tir da dan uwan dangi. Kai, wato ina maimaitawa, dan uwan dangi fa wato masifa ne in suka saka a gaba. Ka ji da manzon Allah ya ce tir da dan uwan taka na dangi. To dangi fa da shi za a hada baki a kashe ka fa. Ba Hausa suke cewa ba, da ɗan gari ake cin kasuwa. Ka gane ko? Duk yanzu Makka kan ba duk kusan zuriyar manzan Allah ba ne? Ba su suka cutar da shi ba? Da ya fita ya je Ta'ifa, Ta'ifan nan ba danginsa ba ne? Suka jefe shi, suka kore shi. Ka gane ko? Abu Lahab fa bayan gida za su yi fa su jefa gidan manzan Allah. Babansa da babansa uwa ɗaya uba ɗaya. Ka gane ko? To amma da ya yi sallama ya ce waye? Ya ce ni ne wane. Ni ina zaton ma Abu Lahab ɗin ne. Ka bai zan ce ko? Sai aka ɓoye suna, sai ya ce tir da ɗan uwan dangi. Yana fita kuma, ah, wane, eh, kai ne, lafiya, ya kwana biyu, ai amma dai lafiya kalau. Ah, wallahi na kwan biyu ne ban zo ba dai, amma kuma dai akwai ɗan damuwa ma. Ya ce ba ta masara ce, eh, ka sa hannu ka bai wa ɗan banza. Ka banza ko? Ka sani bai ya son ka ɗin ka bashi. Ka gane ko? Amma shi ya sani cewa har zuciyarka baka son sa. Ka sine masa ma. Eh, ka ji abu da yanzu shugaban halitta ya faɗa. Ya ce idan muka ga makiyi muna sake fuskanmu, mu yi masa bushasha, amma wa kulubuna yal'anuhu, tal'anuhu, yana tsine masa. A zuciya muna tsine masa, sai kuma mu sake masa fuska. Eh, haka makiyi na kusa, ko na dangi, ko na abokantaka, ko na anguwa, to haka ake yi da su. Kar ka taba nunawa a fuskarka cewa ka damu da shi. Abin da ya, a'a, ka yi banza da shi. Kai, wannan makami ne babba. Wallahi tallahi. Ka fahimci zancen ko? To, inna la nufshi fi wujuhi qaumin. Mu muna sake fuska a fuskokin makiya, amma wa qulubuna tal'anuhum, yana sine musu. To saboda haka Allah ya ce, in tukhfu ma fi sudurikum, in kuka ɓoye abin da yake cikin zukatarku, ay qulubikum, a zuciyarku, min muwalatihim, na jibintan kafirai, aw tubduhu tuskhiruhu, ko kuka bayyana shi, ya alamu Allah. Allah ya riga ya sani. In kuka ɓoye, Allah ya sani. In kun bayyana, Allah ya sani. In kuna son su a cikin zuciyarku, Allah ya sani. In kuna kinku, kuna kin su a cikin zuciyarku, amma kuna yi musu mudarati a fuska, Allah ya sani. To ai ba wannan ba ma, bari a baka labari. Ba maganan zuciyarka ake yi ba. Shi wannan ubangijin da muke magana, wa huwa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi. Kai, wannan Allah, wannan Allah, in baka bauta masa ba, kai asara. Wato abu da yake burge ni, sai yanzu nan mai tonon rijiya ya zo yana ta tona, yana ta tona, sai je samu wani kwari a wani cikin kasa, sai da aka tona ma gaba ya kai 50, sai a je a samu wani kwari. Kuma lafiyansa kalau, yana ci yana sha, kuma Allah ya san da zamansa. Ka gane ko? Sai ka je ka samu kifi cikin ruwa, in ka ga wani dabban zaka ce, a'a, yanzu wannan ma Allah ya san da zamansa. Wani ma baka taba ganinsa ba, wani ma kankantan sanin ya wuce kima, wani ma ka ce ma wai ta ina yake ci, wani ina yake sha. Yanzu irin wani mu muna kiransa tana a bakin kogi, in ka tona za gani wani siriri, za mu ɗauka musa kugiya muna kama kifi da shi. Eh? Ok, Hausa matana ne ko? Da Allah sai ka ga wannan kwarin ta yaya yake ci, ta yaya yake sha. Wani kwari sai gani kafa ya fi 50 a jikinsa. Kafa ne ko? To sai ka gani wannan duk halittun Allah ya san da zamansu, ya san da bukatansu. Idan suka haifu ya sani, idan sun mutu ya sani. Ba shi ba fa, a can kasan bakwai ya sani, a can kololuwar saman ya sani.
Shi yasa Allah ya ce ba maganar zuciyanka ake ba. In tubudu ma fi anfusikum aw tufu, ba wannan shi fi sudurikum ba shi ake magana ba. A'a, wa huwa ya'lamu ma fi samawati, ya san duk halittun da yake cikin sammai bakwai. Wa ma fi ardi, ya san duk halittan da yake doron kasa. Kai yanzu kawai a Adamawa aka ce yare nawa ne baka sani ba. Mu dawo ma dan adam kawai, kar mu je dabbobi. A Adamawa, Taraba, yare nawa baka sani ba. To ga kirari, wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan kamai. In yana so yanzu duk duniya sai ya rusa ya zauna abinsa. La ilaha illa illa huwa. Tas. Idan kuma yana so ya sake halittan wasu irin wannan din, ba ku ji abu in ya sha yuzu hibukum, in yana so gaba ɗaya sai ya tafi da mu. Wa yati bi halkin jadid. Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To halittun nawa ya shafi a baya? Nawa? Sai shi ya sa san su. Ba Suratul Bakara mun karanta akwai Banu Jan wanda an yi su suka yi ta kashe kashe, Allah ya shafe su. To irin wannan nawa aka yi? An bayan zancen ko? Wa minhu ta'azimu man walahum. A cikin ikon Ubangiji akwai azabtar da wanda ya je ya jibinci kafiri. To uzukur ya Muhammad, uzukur yau ma ko mun karanta shi? Yau ma tajidu, an karanta shi ko? To uzkur, ka tuna mana, yau ma tajidu kullu nafsin ma amilat. To ga babban lamarin fa, ran da kowane rai zai samu abin da ya aikata. La haula wala quwwata illa billahi aliyu azim. Malam, in baka ji tsoron Ubangiji ba, kai asara. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat, a ran da rai za ta samu duk abin da ta aikata, min khairin, na alkhairi, muhdaran, gashi a fili a gabanka. Allah ya samu ganta. Ka yi sallah, eh ƙwarai kuwa ya Ubangiji. Ana magana. Ka yi azumi a shekara kaza, wayyo wallahi ga zafin rana ya Ubangiji. Ka gane ko? Kana jin daɗi. Ma'ana wannan in baka gane ba, matarka ne ta kai kararka. Ka gane ko? A ce kaza ni kana ce da wayyo, yanzu ka je gidana akwai shinkafa buhu 50, ya za ka ji shi? Ai da karfinka za ka ke magana. Ai ba abin da ba ni da shi a gidana, ai komai ma ina da shi. Ka fahimci zancen ko? To saboda haka menene kuke buƙata? Muna da komai ya Ubangiji. To saboda haka Allah ya ce yau matajidu kullu nafsin, ran da kowane rai zai samu ma'amilat, abin da ya aikata, muhdaran, a fili a gabansa, gashi a halarce. Ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi hajji, ka je ziyara, ka kyautata wa iyayenka, ka yi kaza, duk gashi nan. Allah ya samu ganta. Ka yi magana mai kyau, ka yi sallah, ka yi salati, ka yi istighfari, ka yi wazifa, ka yi lazimi, duk gashi a rubuce. Amma wa ma amilatu min su'in, abin da ya aikata na mummuna, mubtada'u khabaruhu tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'idan. Amma abin da mutum ya aikata na mummuna, sai gani mutum yana buri, ina ma wannan abin a ɗauke shi a kai shi can bayan bangon duniya can ne, ma'ana a raba tsakaninsa da wannan abin da ya aikata. Ranar nadama kenan. Zai yiwu a yadda kake ga ka ji daɗi ga abin da ka aikata na alherin, to shi ma dole ka karɓe ta hannu biyu. Ka fahimci zancen ko? Amma mutum zai yi buri, ka turji, eh, kai ka kashe mutane a cikin watan Ramadana, to zai ci kai, ina ma wannan abin da ya aikata yau a kai shi wani duniya mai nisa, a raba tsakaninsa da wannan aikin. Saboda ranar da nadama ba za ta yi amfani ba, yana neman ya kauce wa munanan ayyukan da ya yi. Gwamna, kai ne ka yi wannan abin, ka zalunci al'ummanka. Shugaban kasa, kai ka yi wannan abin, kai ka ɗauki daloli na duk kaje ka goye shi a kasan waje. Gwamna, kai ne saboda kafasitinka ka aikata wayannan abubuwa. Chairman, kai ka yi wannan abu.
Senator, kai kai wannan abu? Malam, yanzu kai da kake wa mutane wa'azi, kai wannan abu? La haula wala quwwata illa billah. Allah ka kiyashe mu. Wa ma amilatu min su'in, duk abin da ya aikata na mummuna, tawaddu law anna bainahu wa bainahu amadan ba'idan. Wala tallahi zai yi buri ina ma a ce wannan abin a ɗauka a kai shi wani uwa duniya mai nisa. Gayatu fi nihayati, ma'ana ƙarshen duniya ko bayan duniya ma a ciro shi don kar ya gani. Nihayatul bu'di, ƙarshen kololuwar nesa a nisa, fala yasulu ilaiha, dan kar su sadu da wannan mummunan abin da yayi. Kai kai satan nan, kai ne kai zinan nan, kai ne kai kaza ɗin nan, kai ka kashe mutum. Yanzu ka duba irin bala'in da ake gani a cikin Ramadan. Garuruka nawa aka tayar a cikin wannan Ramadan? Mutane suna sallan tarawih, an je an kashe su. Kaɗan adam ɗan bala'i ne. Wallahi tallahi tausayi yake bani. Wai a cikin wannan shekarunka 60 50 din a ce ka kashe rai ƙwaya ɗaya ma yaya, balle kuma ka kashe mutum 50 60, ka dake shi ba gaira ba dalili. Wani mutum da shekaran jiya na gani ko jiya ne, an nuna shi an zane shi bayan shi nan gaba ɗaya bulala, wai watansa ko ɗaya ne duk ya rame a hannun 'yan ta'adda. Sai ka ce ka zo duniya da wama ni ko babu laifi ma, amma ɗan adam ɗan uwanka ka azabtar da shi haka, ina daɗin? Wa yuhazzirukumullahu nafsahu. To maganan a nan take. Allah fa yana tsoratar da ku kansa. Kurrira litta'kidi, ya sake mai a wancan aya ma ba ya faɗa ba, kuma aka sake mai da shi a wannan aya. To malam, ka ji tsoron Ubangiji. Ka fahimci zancen ko? To yanzu wannan ayan ne in ka ɗauka wannan nafsahu na wa yuhazzirukumullahu nafsahu, shi yasa masu cewa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ka gane ko? Lokacin da na yi wa Musa Asadu Sunna kukun kaza, kaman kazan kuku, yawa da na damke shi, da yayi yake cewa ai Allah ya ce kullu shay'in haliku illa wajhahu, kaza da kaza. Nace yanzu kai kullu din a wajen ka shamila ne? Yace ai kullu shamila ce. Yace yadda Shehu Ibrahim ya yadda kullu, haka ni ma na yadda. Nace a shehi fa da Shehu Ibrahim da kace yadda ya yadda da shi, kai ba haka ka yadda da shi ba. Dan Shehu Ibrahim da yadda ya yadda da kullu din, yana wazifa, yana lazimi, yana zikirin juma'a. Kai kuma a wajen ka duk wannan bidi'a ne. Nace saboda haka nace kai fa kanka makana karyata kanka da kanka. In ka ce kullu bidi'a, nace kullun nan ita makanta ba za ta kai labari ba. Yace me yasa? Nace to yanzu in ka ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, nace to ya za mu yi da kullu nafsin za'iqatul maut? Eh, ai wannan shamila ce ta kaza. Nace shi ita ma, nace ita ma ba shamila bace. Kullu nafsin za'iqatul maut, nace ita ma bata zama shamila ba, saboda akwai wata nafsun da bata isa ta je wajen ba. Gashi Allah yana cewa wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu. Wancan kullum ko giyan wake ta sha ba za ta maso gurin nan ba. Billahi lazi, wai rijiya ba bakin makafo ba ne. Ka gane ko? Allah ya kira kansa da nafsu. To a wani guri muka karanta kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta dandani mutuwa. Allah kuma ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu. Wannan kullu na mutuwan ta isa ta zo gurin Allahu rabbul izzati? Ba ta isa ba. Wane ita? Kyasa ba su san karatun ba, suna karambani. Akwai wani dan zani anguwa a Maiduguri kwanan nan ya addabi mutane. Jiya na aika masa da sako, na ce na amshi wannan gayyar mukabala, don girman Allah wannan saƙon ya isa wajen gwamnan jihar Borno, a haɗa mu ya gani yadda zan yi da shi. Ta da korowe. Malam, ai inda ba fili ne ake gaddaman kokuwa. Akwai wani ɗan izalan da ya isa ya fito ya mana barazana a yanzu? Waye shi? Kuma Bilal zai Malam Yusuf, kasa wani abu ne Ba zan je nafsin Qur'ani ba, ba zan je nafsin cikin gidansa, zan ragargaza shi. Eh, ka san ni ina da lab. Billahi la ilaha illa kuwa sai na kai shi lab, a lab ba zai fita ba. Wallahi tallahi a lab ba zai fita ba. Wane shi? A nan zan ragargaza shi. Shi ya ɗauka zan je ce masa Allah ce, to kai din maganan Allah kake da manzansa? Ai duk abin da ka tuhume ni sai ka sarkaka daga abin kafin mu shiga cikin mukabala. Amma ka ce mun dan bidiya, na san kai dan bidiya ne, tantirin dan bidiya ne. Yanzu nan kana tafsirin Qur'ani, mutumin banza, a ina ka samu tafsirin Qur'ani? Ai sai dan izala ya raina maka kafin ku shiga aya da hadisi. Da zarar ya ce maka dan bidiya, ka ciccibo dan banza ka ajiye shi, ka ce wannan tafsirin da kake a ina tushen ta take? Tahajjud da kake a ina tushen ta take? Magana ya ga ce neman a cikin ku ne yan me sunansu, yan hakika suke. In ban taro maka Ibnu Taymiyya shine shugaban yan tasiri, yan hakika na duk duniya. Wani shi ma da na gani, shi ma yanzu yau zan taba shi kaɗan. Wai yake cewa a ɗarika a Maiduguri wai sabuwa ce. Ɗan izala ɗan iska mutum ne ba. Ko da yake shi wannan ɗin na yi masa uzuri. Yana ɗan jan wancan abun. Wallahi buguwa ce ya sa. Amma kai da izala shekaranta gaba ɗaya 47 ka cewa ɗari kawai sabuwa ce a Maiduguri, kai ka san wannan bugagge ne. Eh, ka san Allah yana cewa, maza Allah yana cewa alhikimatu dallatul mu'minina. Hikima bataccen dabba ne na mumine. Fa aina ma wajadaha ahazaha. Duk inda ka same ta kayanka ne, ka karɓe ta. In ba ku manta ba, Dr. Jaki raddin da yayi wa Alkanawi, ya ce mas'alar ka ace ku ba ku sani ce ba, duk mutumin da fa ya sha wiwi akwai mas'ala. Yawwa, an fahimci zancen? To saboda haka wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku kansa. Kurrira, an sake maimaitawa litta akidi saboda karfafawa ku ji tsoron Allah. Wallahu, ku sani Allah subhanahu wata'ala ra'ufun, mai sananin tausayi ne, mai sananin jin kai ne bil ibadi, ga bayinsa. Wa nazala lamma qalu ma na'budu al-asnama illa hubban lillahi liyuqarribuna ilayhi. Mu fa ba dan komai muke bautawa gumaka ba illa face sai dai hubban, sai dai lillahi, saboda bin Allah, liyuqarribuna, saboda wannan gumakan da muke bauta musu su kusantar da mu zuwa ga Allah, shi yasa muke bautawa. Ma'ana gumakan sani ne da zai hada su da Allah. Ka gane ko? To sai Allah ya ce kul ya Muhammad. An karanta wajen? To karanta shi.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
An fahimci zancen? Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ga ayan masoyan manzon Allah. An fahimci zancen ko? Kul ga ya musu, kullahum ya Muhammad. Yanzu wannan raddi ne ba, ka gane ko? Kullahum ya Muhammad raddan li maqalihim, raddi ga abin da suka faɗa. Raddi shasa wato Allah ina jin daɗin Ubangiji yadda yake ba mu wato farsaha farsar dama. Kaga yanzu tun da muka shiga Suratul Ali Imran ɗin nan, raddi ne, raddi ne ake yi. A wani guri Allah ya karɓa da kansa yayi, a wani guri ya wakilta manzon Allah yayi. Yanzu gashi manzon Allah ya wakilta manzon Allah, ya ce kai da kanka kai musu raddi. Kul ga ya musu ya Muhammad, kullahum ya Muhammad, raddan, saboda raddi liqa'ilihim, saboda faɗin da suka yi cewa su suna bautawa gumaka ne dan ya kusantar da su ga Allah.
Allah ya ce a'a, kul gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku so ni, ku bi ni, yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. Bi ma'ana annahu yusibukum, zai saka muku, wa yakfiru lakum, zai gafarta muku, zunubakum, zunubanku, wallahu gafurur rahim. Shi Allah subhanahu wata'ala gafurun liman ittaba'ani ma salafa minhu qabla zalika. Allah zai gafarta wa duk wanda ya bi ni. Duk abin da ya gabata na zunubansa Allah zai gafarta masa, amma sharaɗin sai ka bi ni. An bayan zancen ko? Ai fi jami'i ma ji'tu bihi, cikin dukkanin abin da na zo da shi, in baka bi ni ba aikin banza ka yi. To yaya manzon Allah ya zo ya ce wani banza kato sinanne ya zo ya ce karya ne maganan nan? Ya zai yi, Malam Yusuf, in bar maganan manzon Allah in kama da wani tantiri? Muna bauta wa Ubangiji da wayannan hadisan sama da shekara 1000, amma wani mutum ya zo ya ce wai hadisan manzon Allah karya ne, wai shi ba littafin da yadda da shi sai Kur'ani. To Kur'anin a gidan ubanka aka samo shi? Na manzon Allah ne. To shi manzon Allah nan ba zai iya yayi tafsirin su ba. Yanzu kai ka isa ka gane Kur'ani ba tare da tafsirin Kur'ani ba? Larabawa ne fa su, larabawan da suke su suna ji da larabcin ba. Idan manzon Allah yayi magana za ce kai ya sulai, ba mu gane wannan larabcin ba. Kur'ani in yayi magana za ce ya sulai, mu ba mu gane wannan larabcin ba. Sai sun zo manzon Allah yayi musu dalla dalla. Kuma da Allah ya baiwa Allah sallah, shi manzon Allah bai yi sallah ba? To ka gaya mana yaya manzon Allah yayi sallah. In ban da marainin hankali, yanzu musulmi ya saurara wa wani sunansa Masussuka? Ai in ka bi shi, in kana da, ni ban taba gani ba a duniya batacce irin dan tasi ne ba. Wallahi tallahi malam, mutum a yanzu misali da Allah a ce an yi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yanzu in ni idan na je za wani guri zai ce suna na Ali, me za a ce? Me sunan babanka? Ka je kawai ka ce za ka yi rijistan na driving license ko kuma na international kaza kaza ko na passport, za a ce waye babanka? Sunan babanka za ka faɗa. Waye sunan jatumarka za ka faɗa. Kai wani ɗan gari ne, gari kaza ne, shekaranka kaza ne, duk saboda a samu detail naka. Ka gane ko? To da Allah ka gaya mana wa ya haifi manzon Allah, waye mahaifin manzon Allah? Ga izu 60 din a gabanmu, daga Bakar hannasi ba sunan mahaifin manzon Allah a ciki. Waye jatumarsa? Daga Bakar hannasi babu. Ba dole ba? Ai uwa da uba suka haifi shugaban halitta Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane wala Yusuf? To mun ji shi da ya girma ya yi aure ko bai yi aure ba? Don a cikin annabawa akwai wanda ba su yi aure ba. To shi manzan Allah ya yi aure ko bai yi aure ba? Ya yi aure. To in ya yi aura, wace ce matar? Kuma guda nawa ya aura? Kuma me sunayensu? To ya haifa ko bai haifa ba? Ya haifa. To in ya haifa, su waye da waye? Lalle yanzu wannan kadai yanzu bai isa mutum ka shiga taitayinka ba. Eh? To yana cewa abu na ana abu na ko a ibtihal kenan, lokacin da za a yi mubahala, nadu abu na ana wa abu na akum. To su waye ƴaƴan? Wa nisa'ana wa nisa'akum, su waye matan? Wa anfusana wa anfusakum. Sai a ce sai ce summa nabtahil. Ba ni ma na yi mubahalan ba? Ai na yi mubahalan, Mala Yusuf. Na ce to yanzu duk wanda suke cewa mu bar masu suka yayi abin da ya ga dama, na ce to ga addu'a, Allah ya sa su yi mutuwa irin na masu suka, kuma Allah ya tashe su a ranar kiyama a tuta ɗaya da masu suka. Ban ga wanda ya ce amin ba. In ka ga mutum yana amin, sai ya kuskure zancen. Wallahi lallai ai ni ba kuskure ba. A wai Allah ya tashe mu da masu suka da Qur'ani. A'a malam, Allah ya tashe mu da masussuka da manzon Allah. A'a, malam dan iska, ka dawo. Baka yadda ba. Kawai abin da muka ce, ni na ce Allah ya tashe ni tare da Buhari da Muslim da Nisa'i da Tirmizi da Abu Dawud da Ibnu Majah. Allah ya sa mu yi mutuwa irin nasu. Allah ya sa mu duk inda iyayen manzon Allah suke. Kawai kai maka amsa, Allah ya sa ka yi mutuwa irin na masussuka. Ka gane ko? Kuma Allah ya tashe ka a tutar masussuka. Ka gama magana sai ba Allah ya tashe mu da masussuka me tabbatar da Qur'ani, Allah ya tashe masussuka da me kore hadisan kari. A duk ba shi muke magana ba. Kawai in ka yadda da akidar.
A shine magana.
Eh ko a'a, shine magana. Ba wani tawili, magana na tarwal yake kan hanya.
Akwai matsala ke.
Akwai matsala. Ka gane ko? Ta saboda ka, Malam Yusuf, ni abu da nake cewa, har yau har gobe ba na tare da da'awar da a Balalau yayi. A ba na tare da shi. Balalau ranar Juma'a ya fito a mimbarin manzan Allah, ya ce duk cin mutuncin da Lawan Triumph ya yi wa manzan Allah, ya ce dukkan su Ahlus Sunna suna kan wannan. Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba a Kaduna ya zo ya yi kira 'yan ɗarikar Tijjaniya da Kadirawa, mu zo mu haɗa kai mu yaki wasu suka. Nace haihata, kuma har gobe ina kan haihata. Ba za mu taba kai da makiya annabi. In nasu ya yi laifi, shafaffe da mai. In wani ya yi laifi, shine banza. Laifi duk ɗaya ne a wajen Allah. Shasa na ce ba na tare da wannan kiran da Balalau ya yi, kuma har yau matanadi ba na tare da shi. Amma kuma ba na tare da akidar masussuka. Ba zan yadda masussuka ya ragargaji hadisan manzan Allah ba, dan da suna dogara a ibada na. An fahimci zancen? To saboda ka kaga ba wani mutum da zai zo yi mana yaudara. Na'am, lokaci yayi ko? To kuli in kuntum tuhibbuna Allah, ko za mu bar shi zuwa gobe ne? Eh, to a fasara shi. To kul lahum ya Muhammad, ay raddan li maqalihim, raddi zuwa ga zancen da suka fuda, su sauna bautawa gumaka ne saboda ya kusantar da su zuwa ga Allah. Fattabi'uni, kubini, ai fi jami'i ma ji'tu bihi, cikin dukkanin abin da na zo da shi. Manzo Allah ya ce ai kiran sallah, ya yadda da kiran sallah, to dole ka yadda kai musulmi ai kiran sallah. Ai ikama, dole ka yadda da shi. Manzo Allah ya ce akwai takbiratul ihram a cikin sallah, dole ka yadda da shi. Akwai karanta fatihatul kitab, dole ka yadda da shi. Akwai kan sura, dole ka yadda da shi. Akwai ruku'u, akwai raf'u minhu, akwai sujjada, akake akwai dawar raf'u minhu, a sake zuwa sujjada, ayi raf'u minhu, a sake zuwa raka'a na biyu. Duk wannan tsarin da manzon Allah ya, dole ka bi shi. Manzo Allah ya ce kar a wuce mata huɗu, dole ka yadda da wannan. Manzo Allah ya ce alwala akwai kurkure baki, akwai shaka, akwai facewa, akwai shafar kunne, akwai shafar ta, dole ka yadda da shi. Saboda haka ba wani banzan mutum da zai zo ya tumbuɗa mana tumbinsa ya ce wayan nan duk ƙarya ne na yasa kuma mu yadda. Kuma wannan gashi na ɗan kotono ne, mun san shi, irin mu ne. Ni ma na fi shi wallahi tallahi, dan ni ina da duty. Ga ban zan ce ko? To saboda haka wal ma'ana anna ittiba annabi fi ma jaa bihi dalilun ala mahabbatul insani li rabbih. Bin manzon Allah fi ma jaa bihi, cikin duk abin da ya zo da shi, dalilun ala mahabbatul insan li rabbih. Wannan shine dalili na soyayyar bawa ga ubangijinsa. Kariyan banza ne kace wai ka yarda da Alqur'ani, kace kuma wai baka yarda da abubuwan da manzon Allah ya zo da shi ba. Dan Qur'ani din ba ubanka aka saukarwa ba. A gwara ya ji sosai malam. Eh, Qur'ani din manzon Allah aka saukarwa, kuma shi aka ce yayi mana bayani, ba kai ba. To na bar maka naka, na ɗauki na manzon Allah. Yadda manzon Allah ya fassara Qur'ani na yadda da shi, yadda manzon Allah ya yi sallah na yadda da shi, yadda ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi hajji, na yadda da shi. An bayan zancen ko? Saboda haka wahiya mailul qalbi nahwahu, shi soyayya shine ka karkatar da zuciyarka inda Allah yake. Wa isari ta'atihi ala hawa nafsihi, ka rinjayar da Biyayyarsa a bisa son zuciyarka. Fa yalzamu min al mahabbati ta'ati. Saboda me? Abinda zai lazamta maka soyayyarka, in dai kana soyayyarka ta gaskiya ne, to biyayya ga manzon Allah ya zama wajibi, biyayya ga Allah ya zama wajibi. In dai son da kake wa Allah gaskiya ne, in dai son da malam kawai fa sahabbai fa in su ga manzon Allah yana kewaye itace, mutum sai ga yana kewayewa. Wani sahabi an taba ganin sa yana kewaye itace, yana ginna jona ko ya samu ya zare ne. A ce malam ya tun da zuwa na ga kana zagaye wannan itace, ko dai an samu matsala? Ya ce a lafiya ta kalau nake. Ya ce ya ce wallahi wata rana na ga manzon Allah yana ta zagaye wannan itace. Ka gane ko? To saboda haka arifai suka ce tu'usa ilahu wa anta tuzhiru hubbahu, kai haza la amri fil qiyasi badi'u. Tu'usil ilaha, mala Yusuf, ka saba wa Ubangiji, wa anta tuzhiru hubbahu, kai kuma kana bayyana soyayyarsa a baki, ni ina son Allah, ni ina, kuma kana saba masa. Kai haza, wannan zancen naka, wannan da'awarka ta soyayya, la'amri na ransa da ubangijin da rayuwa take hannunsa, badi'un, ya ce wannan sabon abu ne fil kiyasi, a wajen kiyasi. Kai wannan ka zo da sabon abu, a ce kana so mutum kuma kana saba masa. Ya ce a'a, wannan ya saba wa ka'ida soyayya. Law kana hubbuka sadikan, inda soyayyarka gaskiya ce ga Allah, inda soyayyarka gaskiya ce ga manzon Allah, la ata'tahu, da sai da dole ka bi shi. Malam ka da mana, in mace ma kana son ta, ba bin mace kake yi ba. Kana zuwa kasuwa kana gani a tufa, a tufan nan wallahi za ta yi wa hajiya ba ko wani ba, eh takalmi ta kai wannan ni kam wannan saboda me yarinyar nan nawa da nake so kaza, ni kan ba waya a hannunta ba. Kawai sai gani mutum, kai ma baka riƙe waya naira 50,000 ma, kai ji ka saya mata na 80. Ka bar zancen ko? To saboda haka innal muhibba, sani cewa shi masoyi, muti'un, mai biyayya ne, liman yuhibbu, ga wanda yake so. Shi so wannan ka'ida ne ta so, dole ne. Shi yasa duk mutumin da zai zo ya ce maka soyayyar manzan Allah ɗa a ce ba shi ba ne, a'a, so din sai ya tabbata kafin bidin ya zo. So ita ce a gaba, sannan bi yake zo. Shi yasa aka ce innal muhibba liman yuhibbu yuti'u. Ka gane ko? Zaka iya kana bin mutum ba son sa kake ba. Sahabbai ya cikin sahabbai an samu munafukai. Ka gane ko? Saboda me? Suna bin manzon Allah amma ba sa son manzon, shi yasa suka zama munafukai. Suna sallah a bayan manzon Allah, suna azumi, suna zakka, suna har filin daga suna zuwa, amma su munafukai ne saboda ba sa son manzon Allah. Amma wanda suke son manzon Allah, gani kashe ni, suna bin manzon Allah sawu da kafa. Saboda haka daga ƙarshe, faman idda ilma habbata min gairi ta'ati, wanda yake takama da soyayya amma shi kuma bayya biyayya ga Allah ko bayya biyayya ga manzon Allah, fa da'awahu ba'ilatun la tuqbalu. Kariyan banza yake. Wai ka ce kai arifi ne, wai baka sallah, wai kai ka je kai me sunan su ne, yan haki, yan iska, kai ka san yan iska kawai. Wai ka ce wai baka sallah, a turo manzon Allah da sallah da azumi da kace baka yi, wai kuma ka ce kai kana son Allah. Get out, my friend, you are very stupid. Shi ne gaskiyar magana malam. Ya za ka zo ka daina mana? Shehu Ibrahim yana sallah, Shehu Tijjani yana sallah, ga mu nan da masallatan mu na sallah. Akwai masallaci a gidan Shehu Ibrahim, ni na shiga na yi sallah da ni aka buɗe masallacin Shehu Ibrahim malam. Ka gane ko? Maulana Shehu Ibrahim akwai masallaci kato a gidansa, kullum muna sallah da shi, muna wazifa da shi. Amma kai kawai tantiri dan iska ka zo ka ce wai kai dan hakika ne baka sallah. A ina? Kai kawai kai dan iska ne kawai malam, kai tafiyar ka malam, kar ka zo ka dame mu malam. Dama bai ya son sallah, munafiki ne. Ka gane ko? Kefero on don mutumin da bai sallah kafiri ne. Ka gane ko? Duk mutumin da ya ce bai yarda da hadisan manzon Allah ba, kafiri ne, kar ka raba wani biyu. Ka gane ko? Manzon Allah shine Qur'ani, Qur'ani shine manzon Allah. Ba fa Qur'ani ba, manzon Allah cewa taraktu fikum sakalaini, na bar abubuwa guda biyu a cikin su, kitabullahi wa itrafi, littafin Ubangiji da kuma jikokina da zuriyana. To yaya kuma zancen manzon Allah? A wani hadisin kitabullahi wa sunnati, littafin Allah da sunnana. A wani hadisin littafin Allah da 'ya'yan gidana.
'Ya'yan gidansa ma in baka yi riko da su ba, aikin banza ka yi. To amma mutumin nan da ya zo tantiri ya ce shi Hassan ma ba a taɓa yi ba. Allah ya samu dace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Malam, ku wuce mu za mu.